Ka san Allah? Kaka ga wai ina baka haƙuri, ni da kaina zan iya cewa ba na son ka kuma a fasa auren sai me?
Usman.
Ma.
Gaskiya yanzu lokaci yayi. Ya kamata dan Allah ka fitar da mace ka yi aure. Ai ka girma ka isa kuma ka yi aure. Ina son ga 'yan jikokina. Kar mutuwa ta zo ta riske ni ban ga 'yan jikata ba dan Allah.
Ma.
Na'am.
Kin san abin da ake cewa ba saja?
Eh.
Shi ne miki.
Dan Allah.
Wallahi tana nan na tanadi tana ajiye ta.
Amma shine baka zo ja'ire ka gaya mun ba?
To yanzu ba gashi ma ke da kike ta gandoki ba gashi hakiran na gaya miki kin tambaye na gaya miki.
To alhamdulillah, dama abin da nake so in ji kenan, in ce dai yar manyan mutane ce.
Yan manyan mutane ce wallahi.
Kuma mai hankali.
Babanta fa ya sauke Alkur'ani.
Alhamdulillah. To yanzu abin da nake so da kai, idan babanka ya zo ka same shi ka faɗa mishi.
Kai! Matarabbas ai sai ku. Alƙur'an ba zan iya ba.
Amma Usman ka iya tsaya baban ne boss?
Wallahi ba zan iya ba. Ki dai same shi ke kika san yanda zaki ki lallaba shi kawai ai a zo ai bige.
To shikenan, Allah da in ya shigo za mu yi magana da shi. Ai ni na ji daɗin wannan labari, dama abin da nake so in ci kenan tuntuni. Ashe wato kai kana can kana shirye-shiryen ka samu wata kana Eh?
Ba shirye-shirye nake ba amma. Mun dai shirya da ita ban sai komai ba, ba ma shirye-shiryen komai.
To shikenan, tunda yanzu ka faɗa ma yanzu ni zan fara shirye-shiryen ko?
Tuni ma.
To Allah tabbatar da alkhairi. Allah sa ta gari ce, Allah sa ta zo ta haifar min jikoki masu albarka.
Kwaya biyu ba?
Biyu kuma?
Yi mana.
Har ka ka'ide abin da Allah zai baka?
A ba haka ba ne umma, to ni ba gashi ni kadai kuka haifa ba.
A wannan kuma ai daban ne. Ai kowa da yanda Allah ya tsara masa. Amma kai in Allah ya tsaro maka da yawan kuma ba da yawan zaka haifar mana ba?
Haka ne umma.
Ai an ce wai ɗa ɗaya gari ne. Yanzu mu mun haifi ɗan kai sai Allah tumbuɗo maka kuma ai aka yi ta zazzago su.
Wai yanzu shi umma shi fa ba mu taɓa zama mun yi irin wannan hirar da shi ba. Shi kawai daga ina faɗa daga ina zaka faɗa.
Ai baban nan naka tun yana ɗan kankanin sa daman masifaffe ne. Har ya tsufa bai daina masifa ba. Daman abin da kai kana kuruci an kai tsufa shi kake maimaitawa. To gashi na yana maimaitawa.
Daman kin san shi yana kankani?
A ai kusan tare muka yi yan matanci da shi.
Na ce maki bayani.
To Alhaji ina jin ka.
Wallahi to dai abin da yayi daɗi. Dan mun gama magana ita ma tana ganin abin ya dace. To ita da muka same ta muka hira ta muka dai mata magana. Ta ce au ashe ba da ke na fara magana ba, ashe a zuciya na kulla. Ai baki sani ba ne.
Ina jin ka Alhaji.
Usman ya kamata ya zama ya samu baka buri.
To.
Ya kamata ya zama mutum.
Gaskiya ne.
Yaro ne mai nagarta ya. Na ka a turke shi. Eh na manya muna ci a ɗaura makura.
Ya kasa kwancewa.
Eh a ɗaura makura. Ai dai ana so yaro ya aure wai a masa aure to shi na ɗaura makura. Shegantaka da wani abu duk ba za ka iya yi shi ba. To mun kuma gode wa Allah da Allah ya taimake ni sai na je na samu ita yar uwar tawa. Ne mata baka kai sata da yariya a gabanta. To shi ne ce a haɗa zumunci. Dan dama can manyan muna irin wannan ana ce a haɗa zumunci. To shine ta ko yadda wallahi.
Alhaji.
Na'am.
Hanzari ba gudu ba. Yaron nan ka tambaye shi ka ji ta bakinsa ya amince yana son yarinyar nan, ni a baya mun magana yana da yarinyar da yake so har sun yi magana aure da ita. Kuma yanzu ka bullo magana auren zumunci ka a zo a samu matsala. Ka dai same shi tukunna ka tambaye shi.
Haba. Haba. Shi ya fi ko da shi. Duk wani yaro ke san dai ɗan irin jinin gidan nan ne ba za mu kinta ya kara ya tsallake bai ba mu kunya. Haka nake ni a zuciya na a rayuwa na sauransu gaba ɗayan ku. Ehe zama dake da mutum da zuciya ɗaya. Ehe ai an gama insha Allah ba wani abu.
Ni dai na ji ban ki ba, amma ka san mace ma auren dole a wajen ta matsala ne balle ɗa namiji. A je a yi auren dole baya son yarinya a zo a samu matsala, ni fa shi nake gudu. Ka dai same shi ne dai Alhaji ku yi magana da shi.
Da Allah ki ba magana haba. Me ya dame ki ne? Kina batun shi yaron waye ne?
Yaron mu ne.
Don yaron mu ne ba ni Allah dora wa masa.
Ko an ce uwa ta je ta wa ɗanta aure?
Amma ni ma da sa hannu na.
Ba wani sa hannunki. Ki je ki tambayi duk malamai.
Amma a shari'a ma Ubangiji ya ce ka bi uwa, ka bi uwa, ka bi uwa, sai da ya faɗa sau uku.
Kina sai ki ce da ni kalmar ki ne na rashin son? A kina sai ki ce da ni kalmar ki ne na rashin son? Magana ke kawo min shawara.
To, Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi.
Shikenan kawai.
Allah ya masa zaɓi.
Allah ya sa kuma idan Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri, yan uba kan su ɓaci rai. In sun ɓaci rai su kuma sun yi da fushin Allah. Ƙarshen su ba zai yi kyau ba. Eh, shi yasa kullum kowa sallah muka yi ka ce dan shirya abin alheri, duk wanda ya watse shi Allah ka watsa da aniyar shi. Ai, haka ne ai.
Ni dai tunda nace Allah ya na riga da na ƙara magana.
Yau magana ka da Allah ya ƙyale da Allah. Na manta ke. Hayatu bai nama ya kamun nama.
Ɗazu ya kawo ɗanyen nama.
Ba ƙashi ko?
Gaskiya da kashi kashi ma yafi yawa.
Hai! Hayatu da ya koma sai da tsiren shi da ya yi masa alheri.
Ai matsalarsa shi ya zubgo maka ƙashin nan, aikinsa kenan.
Menene kake magana ne?
Daman Abba, kan maganan nan ne na ce bari in zo in baka haƙuri.
Wace magana?
Maganar wannan yarinyar. Abba, da akwai wadda muka yi magana da zan aure ta ne.
To.
Shi yasa na ce bari ni in zo in gaya ma, na ɗauka kuma ita Umma ta gaya maka.
A ta gaya min ba. Sai kai yanzu ka zo kake gaya mun. Na ce sai kai yanzu da kake gaya mun. Wai shin yaushe na lalace kuma na zo ina shawara da kai? Ita ta gaya maka zancen ne. Ba fa na yi ga shawara ga abin da nake so kai ba. Ko ka ce eh yayi ko bai ba. Magana ne na ni ne kawai na sa ka kai a matsayina ne na mahaifinka. Na ce ka aure yar kanwata. Mun je mun gama magana, duk wani abin da za a yi an gama. Ni ba abin da za ka yi. Wata wai ma za ka je ga ko ɗaya ka je ka nemi daidaituwa da yarinya. Ka sani duk kalmar da ya fito bakin ka ba iya shiga kunnenta, ita yadda ke bin iyayenta za ta faɗa musu. Nema bari in gaya maka nan magana. Ka fa yi mata ba ɗagawa ba ɗagawa ba bari. Haka nake. Saboda haka ina baka shawara ka je ka nemi zaman lafiya, kuma Allah ya baku zaman lafiya da kai da matar taka. Me za ka yi mini kuma?
Ka ci zuciyarka.
Kamar da can banza da can duk duniyar za ta sai ka aure ta. Hai! In ce eh kuma ce Allah sauke, sai dai in mutu. Wallahi sai dai in mutu. Nema bari in gaya maka nan magana. Ka fa yi mata ba ɗagawa ba ɗagawa ba bari. Haka nake.
Zubaida. Zubaida.
Na umma.
Sarkin bacci. In ji dai ba baccin kike.
Ba bacci nake yi ba.
To zo, zo. Zauna, magana ce za mu muhimmiya. Kin zo kin tsatsare ni da ido.
Kayan manka ki kira samuwa ce.
To, samuwa ce kuma na alheri ba? To, ni dai abin da zan sanar maki ko kuma albishir ɗin da zan maki. Mun riga mun yanke magana cewa yayanki Usman za mu haɗa ku da shi.
Yaya yayi? A shikenan, na san yayi. Ai shiru ma magana ce. To yanzu ya ku je ku fara 'yan shirye-shiryen ku. Na san dai yau watakila ya shigo gidan.
Ya ce zai shigo.
Ya ce zai shigo? To shikenan, ku fara 'yan shirye-shirye ka abu ya zo dab kuma ba a tsara komai ba ko? An dai muku abin da kuke so. To shikenan, haka ake so. A haka ake so. A'a, duk murna ce haka a baki ya kasa rufuwa. Kai, ‘ya'yan zamani, ikon Allah. Mu lokacin mu ma aka gaya mana aure ai kuka muke ta yi. Masu gashi nan dariyarsu suke yi. Zamani kowa da nasa.
Assalamu alaikum. Oh. Summa uwa addu'a.
Alhamdulillah.
Kin sa ni a ciki?
Na ai dole in saka a ciki.
Dan so nake fa Dangote ya zama manaja na.
Allah ya amsa.
Yawwa.
Yau ga dama ina son ka zo za mu yi magana da kai.
Ta.
Ka shirya ka je gidan wannan yarinyar da babanka ya magana, ka je ka ganta. Saboda kar ya ce ya faɗa mana mun ki ɗaukar maganar sai ya zo ya kama tashin hankali. Ka je.
Kuma maganar baba ai shi kullum baba a cikin tayin hankalin muke, tashin hankalinsa muke. Kullum mutum a cikin faɗa.
To ya za a yi, haka Allah ya halicce shi. Ka dai daure ka je ɗin, ka je ka ganta.
Gaskiya amma fa ko ni ba zan ɓoye miki ba, kin san ni ba falaku tsakanin ni da ke.
Gaskiya.
Gaskiya idan na je cin mutuncin ta zan yi yanda za ta daina ƙaunata ma gaba ɗaya.
Ka yi min daidai.
Yawwa.
In ka je kai mata cin mutunci, kai mata wankin babban bargo.
Aha, sala sala, wallahi ja ka zan mata.
Na yadda kai mata, wallahi kai mata. Ai dai za ji dai ka je ba zai ce baka je ba ko?
Kin ga kuma su da kunya su faɗa masa abin da ya faru.
Madalla Allah.
Wallahi da kunya kuma ba haka ne.
Ina kai ja'irin
So mana.
Kai wannan da kana bani dariya. Ka zama dai kamar kakakka dai kamar da ni.
To ma wa ina kakata?
Babu.
A to.
To Ubangiji Allah baka mace ta gari.
Shi baba tun da suka gangaro daga Nijar shikenan kakannin da a can ya basu.
Duk a can ya basu, duk sun mutu ma ina ga ba ko ɗaya.
To kin gani?
Sai shekara 7 bai je Nijar ba.
To daman ya je me zai musu? Masifa zai taya musu kawai.
Kai baban nan naka Allah ya shirye shi.
Amin.
Allah ya shirye shi, masifarsa ta yawa.
Kawai ki dinga yi ma addu'a ki gashi tun da ke kin ga kin zama
Kullum tsayuwar dare nake masa.
A tun da kin zama sayyada.
To ka je.
Eh, amma sai da daddare ba sai gobe ma da rana zan je, yanzu kin gari lokaci ya gure ni kuma zan dan je wani.
To shikenan, je ka kai ma kai sallah, an kai sallah ka ɗebi abincin ka ka ci.
To.
Ka ji ko?
To.
Yana nan a kicin.
Wanda da kin ce ibada ibada.
Eh, je kai sallah. A da ba za ka yi sallah ba?
A me zai hana ma?
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Na wuni.
Da ban wani ba za ki ganni ba.
Me ke faruwa?
Ba komai.
Ni ba haka na saba ganin ka ba.
A kin san me nake so da ke?
Me faru?
Na mai dakata. A kin san me ya Kano ninki? A da farko dai kin san akwai alaƙa a tsakanin ni da ke ko? Kuma zumunci ne mai ƙarfi. Haka ne? Na ji su Umma da Abba sun haɗa wata alaƙa dai a gyan tsakanin ni da ke.
Haka ne.
To ki sani daga yau ni ba zan aure ki ba.
Dan ba zan aure abin da zai zo ya lalata mana zumunci ba. Wani abu yana faruwa shikenan zumuncin mu ya ƙare. Kin ga gara tun farko ma ba a ɗora ba ballantana.
Kamar ya?
Kamar yadda nake gaya miki.
Usman, dan an yi wata magana shine zai lalata zumunci? Menene abin lalata zumunci in ma ba ya ƙara ƙulla alaƙar da yake tsakanin
To a taƙaice dai ba zan aure ki ba. Ni na taɓa zuwa na ce miki ina son ki?
To amma dai ka san ai ina son ka ko?
Kina so na wannan daban. Ni kuma wadda nake so fa daban. Zan kuma aure ta.
Aure?
Eh. Haka in kin je ma ki sanar da su. Ni babu batun ki a raina.
Aure fa kace?
Aure zan yi. A kuka ma ki kukan jini mana. Kawai kowa ya ɗebo yayinsa sai ya zo ya ce ai auren zumunci, ai auren zumunci, in zumuncin ya lalace shikenan. Kuma ji wani mana, kun ji wani sai me? Amma batu ne na gaskiya. Ni ba na son ki wallahi, ba zan aure ki ba. Je can ki samu wanda yake daidai da ke. A wani zo mun a koɗa ki ce ina son ki, wallahi ba na son ki.
To, menene haka? Menene ya faru?
Usman ya ce baya so na.
Baya son ki kaman yaya?
Allah ya ce baya so na.
A to ina jin wani abu ki.
Abin da na mai ko yanzu in bai tafi ba a tambaye shi.
Kin ga tsaya, kwantar da hankalinki, ishiru. Shiga ciki ki ɗauko min waya ta mazan buga yaya. I sauri ki je. Inna lillahi wa inna ilaihi. To, tun ba a je ko ina ba? Bani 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 waya ta bani. Ki daina kuka na ce ki shiru haba. Bari in buga mai. Salamu alaikum. Na'am yaya. Wani mummunan labari yanzu ya faru. Yarinyar nan ce Usman ya zo zance, ta fita sai gashi ta dawo da kuka, wai ya ce baya son ta. Ban gane kan magana ba. Dama yaya baya son ta aka ce za a haɗa zumuncin nan? Inna lillahi. To bari zan saurare ka to. To shi kenan. To kin ji, kwantar da hankalinki. Zai mai magana. Zai ji ko dai wani abu ni tunani ko wani kin ga ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yayyafa abin ruwan sanyi. Ana murna za a yi haɗin zumuncin nan hankalin kowa ya kwanta.
Gaskiya ne. A gaskiya ne. A rayuwa irin ta yanzu, mahaifanmu duk sun rasu. Daga ni sai ita. Amma aka ce ya aka je aka ce mata yanzu ta gama gaya mana kakkaf a waya, amma na ce ta bari zan je in same ta.
Ni Alhaji duk ban gane wannan faɗan naka ba.
Eh, baki gane ba, amma ina sanar da ke. Ban haifi ɗan da ba kai makotaka idan na yi daga daga zaka ciwa yan uwata mutunci, wallahi zan sai da gidan tashi unguwar gaba da saboda ni ake cewa mutunci. Dan mun zauna da cinnaka sannan a ce wai jini na wai ya je ya samu yar uwata, uwar mu ɗaya uwar mu ɗaya, ya ci to bai rage mun nima. Tabbas tabbas tun da wannan ya fara haka zai ta cikin dare ya haye ruwan ciki na in ya makare ni in ta yi.
Allah ya sauke, ka daina masa wannan fatan masifa. Ni kuma ba ni zaka zo ka ringa yi wannan sabo ba. Can zaka samu ka je da ta gaya maka ka je can kai mata, amma ni ba abin da ya kai mata faɗan?
mata. Me mata? Me Faɗa bai ita ba zan ba faɗa.
Ita ƴar uwar ta haka ni ka zo ka neman faɗa me tawa ciki.
Kai ki ga mun can baza. Ya ki tura ya zai ci mata mutunci duk da sanin ki. Ke kika daura mashi gindi. Za ki tura shi ya ci mata mutunci. Ka ce kuma kama hanya je can ki ce wai wai in je can mata faɗa. Faɗa me? Kin ga ki sani da ni. Kin kai min iya wuya gaba ɗaya aure in mutum 100 suka taru igiya uku ne.
In mutum biyu suka ɗaura igiya uku ne hankali. Kin san wancan guda ɗaya igiya ɗaya ya cire akan dambu da gidanku da aka yi haihuwa. Na cire igiya ɗaya, kin san da wannan aka baka wani haƙuri kika dawo. Wallahi wannan karan ba zan ƙyale ba tunda an taɓo ni. Wannan karan ba zan ƙyale ba. Zan je wurin ta ba ta haƙuri.
Ni kuma sai ka sa bindiga ka harbe ni. Kuma wannan igiya biyan da kake kirarin har abada ba za ta tsinke ba. Ko ka tsinke to wallahi ba ta tsinku ba.
To shi
Ina nan, ai ni na zama kujera, dole ka zauna da ni.
To shi To shikenan.
Ba yanda za ka yi. Haka kawai ana yin auren dole ne? Ai ba auren dole, wannan wani irin tashin hankali ne.
Tunda ba Kin tsaya kin bani ma shikenan, kin ce ke kina nan daram.
In yaro baya so a ƙyale shi.
Sai kika kawo da baki mala'iku rahama suka sa bakin kawai ki ce ai ba auren dole. To ni ke kin ce kina nan zaune.
Ina
Eh, ni na yi na dole. Amma shi yaro ba zai yi na dole ba. Abin da ke magana kenan.
To ai zamani ne ya zo.
Zamani ne zo.
Zamani ne ya zo, a bar shi yanda aka ɗinka za a sa ta. A'a, haka kawai.
Haka za mu zauna da ke?
Haka za mu zauna kuwa, Alhaji.
Tun farko ake min magana. Mace da jan ido akwai bayani, mace da jan ido akwai bayani.
Haka kuma namiji da bakin ido akwai bayani. Wallahi, in mace da jan ido akwai bayani, haka namiji da bakin ido akwai bayani. Tun kana kankanin ka kake kai mu wannan sababi har ka tsufa baka fasa ba. Ai wallahi kai min daidai da ka je har gida ka ci musu mutunci. Me zaka da ita?
Har gida na gaya mata, na je na same ta bakin ta wani coko ko na ce mata daga ita uwar, na ce mata wallahi ba zan aure yarta ba.
Allah ya maka albarka.
Kawai ci ya tsufa kuma shikenan bakin ta fa wani tururu, uwar ku alƙur'an uwar kurkur take shafa. Daga uwar har baki gansu ba, duk sun yi bilitin sun goge wajen masu sai da Eh mana.
Sun yi daukaman wuta. Ba za ka aure.
Bakin uwar fa da rade tana
Alhaji, Alhaji, kashe shi za ka yi? Alhaji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, wallahi ba za a ƙyale ka ba. Alhaji, Alhaji, ba za ka sake shi ba. Wallahi Alhaji, wallahi ni ma, wallahi
Ni ma da shi
ma wallahi ba za, wallahi ba za bari ka. Ma kashe mun da ba. Gudu, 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 gudu.
Yaya, baran kawo ma tabarma.
Ba shi ya kawo wanda ba, zauna dai a zaune. Ke zauna. Gidan dai lafiya?
Lafiya lau, yaya.
Ba talla. Watan abin da ya taso da ni daga gida na ce zan zo gurin ki. Ban bi yawan shekarun ba, balle ƙasan shekaru. Kowa ya sani, duk duniya ta sani, mu biyu kaɗai Allah ya sa muka ragu a cikin uwanmu da babanmu.
Ƙwarai.
Iyayenmu dama can suna magana na a cewa a ƙulla zumunci. Mun ga wannan abu, yariya ya kici, yaro na ɗana ne, ya za mu shirya abu babban muhimmin abu sannan a ce ya watse wai ya kamo hanya ga miki magana. Eh.
To ai dama yaya, mu dama mun shirya abin ne, mun ɗauka abin mai yiwuwa ne suna son junansu. Shi yasa muka yi kwaɗayin a shirya auren nan. To ni dama na san yanzu daga inda abu ya fito.
To.
Ni na san cewa baba yaron nan ita ce ba ta son auren nan. Don ni ta nuna min tuntuni ba ta buƙatar haɗin auren nan. Ka gani? To tun da haka ne kuma, to yaya za a yi?
Don Allah baro ne magana. Kin fa san ni, kin san halina. Babu mahalukin zan yi abubuwa na ya ce zai tsari balle abu na alheri.
Gaskiya.
Ina tabbatar maki da maganan nan. Abin nan in kin ga ba a yi ba na mutu ne. Wallahi in ta matsa mun ba burga ga ta gidansu. Zan wure ta.
A yaya, kai haƙuri, ya za ka wurga ta? Kaga dai in ma ta hana wannan aure ba za ta raba zumuncin mu ni da kai ba. Ba yadda za a yi ta raba mu. Tunda mu biyu muka rage.
To a takirin ai hakan ki.
A'a, ba zai yiwu ba.
To bari na miki wani magana. Ina cewa ke yi haƙuri, duk wani zance zai biyo.
Ba komai.
Wallahi komai aka ga miki sauran ki tsaya akan ni kike wa. Ki tsaya akan ni kike wa.
To.
Aure ku sai an yi shi. Sai an yi shi, sai na tafi.
Yaya, tafiya da wuri haka?
Na tafi.
To ka gaida gida.
Hai, to.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Ma.
Salam. A'a, ɗan gidan Umma.
Da baki nake tafe. Ai alana amma.
Sannu da zuwa. A'a, tashi tashi, haukan nan tukuna, zauna. A'a, da baki kake tafe?
Allah ya Allah.
To, sannu da zuwa yarinya. Lafiya lau. Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla, ban gane wace ce ba.
Duniya ce.
Sa'adatu ce? Dan Allah, a'a. Sa'adatu sa'an mata. Duk kuna na lafiya? Ya hajiya?
Alau take.
To Allah ya miki albarka. Yarinya mai fara'a, ga kirki ga kunya. Kai wala kai dace.
To yanzu
Allah ya miki albarka.
Umma, yanzu da ita da waccan mai sufa agwagwa, wacce tafi wata kyau?
Kai lala, ba na son wannan shashanci. Ga Sa'adatu sa'ar mata. Yarinya mai ruwan mumune ga kuma fara'a kamar gona auduga.
Ba na gaya miki ba dan ba.
Allah ya miki albarka, kin ji? Allah Ubangiji kuma idan yayi auren na Allah ba ku zaman lafiya. Allah ka zuri'a ta gari. Yanzu bari in tashi in je in ɗauko miki sako. Baki. Ai na ji daɗin zuwan ki wallahi, yau a cikin farin ciki zan kwana.
Ga kunya da ƙyar fa na ja ta umma ta zo.
Wai a gashi kuma tana sun koyi da kai, yanzu kin ga ki ta daga idan ki mu haɗa ido ko a hanya na ganki ai na gane ki. Allah sarki ya albarka, bari to in je in ɗauko miki sako ko? Yawwa, a'a kai dan nan fa wallahi dan arziki ne.
Ga kin zo ke ga kina ƙoƙarin ƙwace mu kuma ko. Me kuma na daure fuska haka? Ko sai kin nuna mata halin naki?
To in ta sani sai me?
A'a, da Allah dan rufa min asiri mana. Na gaya mata kina so na kuma.
Kaga ni fa ka riga ka san ba san ka nake ba ko?
Eh, in dai za ki nuna mata ba shikenan, ni na yadda. Na yadda. Ko zagi na kika yi ba kuma ni ina son ki. Eh.
Wallahi bata wadda baye.
Eh, na yadda. Dan ta dinga juyawa ma.
To bismillah Allah. Sa'adatu.
A'a.
To.
A'a, dan Allah ki ban shi dan Allah.
A'a, karɓi 5,000 ce ba yawa.
Da na zo ai ni zan baki.
A'a, ina ai ni zan baki da baki sami zannuwa dai da kayan kwalliya ba, zuwan ba zata ne.
Dan Allah ki ban shi. A'a.
In ga karɓi kya sai kayan kwalliya, kya sai foda da su ɗan jan baki.
An gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Allah ya miki albarka.
Amin, na gode.
Allah tabbatar da wannan aure. Kai gaskiya kai sa'a ɗana. Ka je ka raka ta kan lokaci ya ƙure ko?
To shikenan Umma, ni na tafi.
To na gode, Allah ya miki albarka, kin ji ki gaida ummanki.
Amin.
A'a. Ɗan Sa'adatu wana. Ɗan Sa'adatu wana. Kai wallahi na yi murna. Da za a ɗauko mata wani yarinya kamar aljana.
Mama, kin san alwata al'ada ta wannan tsuntsun da na karanta a littafi?
Na'am. Eh.
Wato shi duk inda dan shi ike da maiko yana nan.
Allah.
Yanzu kamar nan gidan a ce akwai wannan tsuntsun ɗawisu.
Eh.
Sai maƙotanmu sai su yi kuɗi, sai su fi mu kuɗi, to zai tashi ya koma can.
Ya koma gidansu?
Da ma ɗan bashi baya zama a gidan talauci.
Kai ɗan baiwa ne ashe. To kana ji na?
Eh.
Duk wata masifa, duk wani rintsi kada ka karaya.
Eh.
Wannan yarinya da kake so ita zaka aura. Ni da wace ƴar fa ba kaunarta nake ba, ba san ta nake ba.
To yanzu ma kuma me ya kawo wannan magana?
A'a. Ai saboda wannan al'amarin babanka ne abin ya ishe ni, ka gane? Yarinyar da kake so ita zaka aura, kuma zan ci gaba da yi maka addu'a. Kada ka karya ka ce wai kai gashi gashi.
Mama, sanin kanki ne a gidan nan ko abu kuka ko abinci kuka yi idan na ce ba zan ci ba bana cin sa.
Na'am. Haka yake.
To haka wacce yarinya bana son ta.
Yawwa.
Ba zan aure ta ba.
Allah ya maka albarka.
Yawwa.
Saboda masifar babanka ya kafe ya dage ya dage irin wannan da kuma mutum in ya dage suka ga an zo inda rabo kuma an yi aure ba mutum ina amfani.
Ni ma abun ma fa yana ban mamaki. Sai ka wai shi lokacin sa haka aka yi masa ne?
Saboda Allah da
Dagewa aka yi aka ce sai ya aure ki ba kya son sa.
shi ya je ya gano ni.
Ha to kuma kina son sa.
Ina son sa rabi, amma kuma gaskiya manya ne suka matsa min.
Amma ke ma fa kawai na fuskanci fa dan kin ga mai kuɗi ne lokacin.
A kai sannan ba shi da ko sisi, kakana ne ya bashi ma jari bayan mun yi aure. Ina ga arzikin silar da aka bashi wani jarin ne ya abin nan.
To kuma dai menene ba kuma dai ba yanzu zamanin kowa ne ba, mu zamanin mu daban nasu daban. Ni ba Allah ba zan auri wannan yarinya ba, ya je kawai ya riƙe a barsa.
Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka.
Nemo mata wanda za su aura da za a aura, dole ne sai na aure uwarsa.
A to, haka kawai. Wala ba za ka aure ta ba, wacce dai kake so ita za ka aure. Allah kuma ya sa albarka cikin auren nan. A'a, ya ka gani ranar biki.
Sunan wata yarinya Washa.
Ranar in muka ringa tsalle, ai ina ga ranar. Ni me zan ce ma ɗinka min ne ne?
Gwada ne?
A wannan irin gwada kuma ai gwada zamanin da ne.
To ku ba na da bane?
A yanzu kuma ai zamanin yanzu muke ciki, mun bar daɗin yanzu ai muna yanzu.
Gaskiya ne.
Ina ga ba dan dai kar a zagen ba zai ce a ɗinka min riga da wando, amma ina ga irin rigan nan da yara suke yi mai buɗaɗɗen nan gurin nan ita za a ɗinka min ran.
To ai mutanen Katsina dama kawayenki ne, za ki iya ɗinka ki sa.
Zubaida! Zubaida! Zo mana, ya za ki bani da aiki, ina fama da aiki, ki zo ki taya ni. Ga kujera ki zauna ki taya ni. Ina ta ƙara wannan abu. Me haka? Eh? Me hakan na ce? Kukan ne har yanzu baki daina shi ba? Eh? Ashe baki da zuciya Zubaida? Ashe baki gado na ba Zubaida? Mutumin da yace baya son ka, me za ka yi da shi? Ba za ki fidda shi daga cikin zuciyar ki yar ba?
Bakin san ina son shi fa.
Kana na ce mai shiru. Ku ne kuke ba da kanku garin maza, shi yasa mazan yanzu suke wulaƙanta ku. Kun nace sai mutum ɗaya. Me kika nema kika rasa? Son kowa kin wanda ya rasa. Duk namijin da ya ganki zai so ki. Haka kurin ki nace a mutum ɗaya, to baya son ki. In za ki zuciya ki zuciya ki fitar da shi daga ranki. Ɗauki ɗauki abin nan ki yanyanka min albasa ga yana. Ki yanyanka min albasa tashin ɗora girki. Yaran banza, yaran wofi marasa zuciya, shi yasa mazan suke maku wulakanci. Kun nace sai mutum ɗaya. Son kowa kin wanda ya rasa, duk mutumin da ya ganki zai soki, amma kin nace a mutum ɗaya. Ai wallahi baki halina ba, ai ni duk mutumin da ya ce baya so na, kane na tattara shi, na ɗauke shi na wurga shi a kwandon shara, me zan da shi? Kina budurwa da ke, ki ba da kanki, wani namiji ya rena ke wulaƙanta ki. San banza san wofi. Ki ma za ki bare min na ce ki je ki ɗora min girki. Kuma in sake gani kin mun kuka a gidan nan sai na ɗauki taɓarya na rugurguza ki kin yi na gaske.
Saboda haka auren nan ba za a yi shi ba Alhaji. Ba za a yi shi ba, bana so.
Magana na yanzu ba ke na saba. Na magana akan wanda yake haƙina ba da ke da ke ba. Ni da ke igiya ce a tsakaninmu da ke na aure. Na zo gare ka. Shin wannan abin da kai mu? Laƙin yarinyar nan? Sanin kanka ka san jini na ci. Yar ƙanwata ce uwa ɗaya uba ɗaya. Ko da yake ina so in fice ka ga laifi. Kar ka manta ni ne ubanka. Ni na same ka na zuba ka suna. Na zaɓi sunan da za a yi, na sa rago, na tara abokai da ƴan uwa da komai aka zo aka taya ni murna, na kira malamai. Abin da zan yi na tushe sai dai ka gafarce ni tunda kai ɗana ne. Na je da in zaɓo maka uwa sai na je a makance. Da ba a makance na je ba, kaga da ake cewa ka zaɓa wa ɗanka uwa na gari. Duk wanda ba zai faru. Ni ma hanya aka yi mun, irin dalilin nan ne aka yi na kuma karɓa. Saboda haka kai ne ka sa kanka ko ita ce ta sa ka, ita ce sa ka fita daga gari har ga Allah. In ko kai ne ka sa kanka baka isa ba, ni dai abu kai ka tsallake. Kai ne ko ita?
Ni ce nan na sa shi, kuma ba za a yi haɗin ba. Kuma ba ido a rufe ba, in ido a tsakar ka ne haka ka gani kace kana so ka aura. Saboda haka aure ba za a yi shi ba.
Kinga.
Ina magana. Ke ma kina magana. Ni.
Na san kai ne, amma aure ba za a yi shi ba.
Nice.
Kar ka ja a kanka.
Na Abba. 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 Abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji.
Abba. Abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abba. Abba.
Alhaji. Alhaji.
Abba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta baka ji da numfashin ko babu. La ilaha illallah.
Abba.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Alhaji, ka gafarce ni.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yaushe rasu? Gani nan, gani nan zuwa. Zubaida! Zubaida!
Na umma.
Maza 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 maza. Ɗauko mayafinki mu tafi gidan gaisuwa. Kawunki ne ya rasu. Ɗauko jelanki, maza maza mu tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ci kanmu, kai ci abin da zai kare mu. Taso, to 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 mu tafi. To mu tafi. Ni kaɗai Sa'adu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Muhammadu
Ɗan uwana ya tafi ya bani.
Hajiya, ba fa kuka ya kamata ku yi ba. Addu'a ya kamata.
Kuka yin kansa ike yi. Kana kwance ma kukan mutuwa yin sa kake, kana tafa ma yi kake. Allah ya sa ka huta. Allah ya haɗa ka da mala'ikun rahama. Allah ya sa can tafuna. Shi kenan.
Allah na gode ma.
Wai Umma, na kasa gane kanki. Sai fara'a kike yi.
To ni ko ya za a yau ka kasa gane kaina ɗan nan albishirinka.
To Umma, ta Hausa goro.
Fari don ranka yi maka ka sa. Kai kaɗai ne ɗanmu, kai zaka fanta ma ya mutu Allah ya bamu.
Wai dama abin haka yake gaba ɗaya komai na Alhaji na ne?
Ai komai na Alhaji naka ne, na sallama maka. Sai me?
Shikenan, dama haka ake mutuwan nan.
Auda sai ka ce gwara a daɗa?
Ai mana, amma ai ke ta fita ce kina nan.
Ah to.
Kai.
Rana ya yanzu ka zama ango. Za mu sha biki. Abinda nake ta addu'a Allah ya kawo shi.
Alhamdulillah.
Allah ya sa albarka.
Alƙur'an da dai ina ɗan tunanin baban, yanzu ma har na daina.
Yau ba dole ga dama suka riga suka mutu suka bar dukiya ai manta ake da su. Sai mai imani ne in ya sallah yake tuna yake masa
Baba an daɗe ana bin hanya daji da dungu ana neman kuɗi, kuma yanzu ya zama na.
Wallahi ya zama.
Allah ya ji kanka baba.
Amin.
A sarki su baba manya. Yanzu ana can an zama yan firamare.
Kawai ku ba wata batun sa rana. Ai ni an riga da an sa wa ɗana rana. Wallahi ke kike shashancin ki. Kaya kuma za mu zo mu karɓi kayan mu. Yan eh za mu zo mu karɓa sai me? Ni ban ce ma ki kawo ba. Yanda muka kawo haka za mu zo mu karɓa. Biki kuma ko ku zo ko kar Allah sa ku zo za a yi biki. Sai me? A'a, to an ce ba a so, ba a son ƴar taki ba a so sai me? Ni ba na son rashin zuciya. A'a, wallahi na san da wacce nake da ke nake magana kanwa Alhaji. To yayan naki ma yaye da ni. Ya buga ya banni. Ai ni nan gani nan bari sadakin agalawa. Da Allah gafara can an gama da ku aikin banza ba a so. Allah ji kan Alhaji da rahama. Yanzu dabaransa ake wannan abun. Alhaji ya mutu, daman ya dage, ya dage sai an yi auren na ashe bayansa za a yi auren nan da nake so. Kuma fa gashi ya ban mana dukiya.
Ƙawata ba ki ga inda na rame na wani baki ba.
To ai ba ma ku yi macin ba. Kin ga in ba zai yiwu ba ki gudu.
Guduwa kuma?
Ki bar gida mana. A to san shi kike yi.
A ni wallahi ba na
san. In dai ba za ki iya guduwa ba ƙaunar shi kike yi.
Ai bari ki ji, idan na gudu ban kyauta wa iyayena ba. Abin da nake tunani kenan. Kawai ni dai na fi so ki bani shawara abin da zan mai ya ji ya tsane ni ya daina so na kwata kwata bana ƙauna.
Ki dan yi bulaguro mana dan sati ɗaya wata ɗaya kina dawowa za a ce ai ta tafi yawo. Ta tafi yawon duniya ta zama 'yar iska. Dan sati ɗaya kika yi baki a gidanku shikenan ta je bariki ta dawo.
To ina Ina zan je na?
Shi kuma ba zai aure ki ba. Ko kawai in kin shirya wannan ki gaya mu. Me za a yi? Wani Usman.
Ƙawata zancen tafiya bai taso ba. Ni zancen in bar gidanmu bai taso ba saboda ni gaskiya ina tausayin mahaifiyata.
To da wannan dan wannan kina da ɗan kyan kai.
Don haka ki bani kawai shawara abin da zan mai yaji ya tsani.
Kin
Tunda kin ga mamanmu ta takura mun wai dole dole shi zan aura ba wani bayan shi. Wallahi duk duniya na tsane shi ba na ƙaunar mutumin nan ba na san shi.
Kwantar da hankalinki, kwantar da ba dai kina da ni ba. Kin kuma kawo.
To babu ruwanki. Ni din ne ni nake santa, ke ba na son ki. Da haka fice kiwon waje. Wa ba za ki tafi ba ne? Ana tafa nokai nokai sai ka ce rago ba. Farakal da ke abu yau in kina gidana gobe kina wajen likita. To ba zai yi ba. Ki ƙyale ni da bakata. Duk wulakancin da za ta yi min na san wataran zan aure ta. Auren ta zai yi. Kaga yanzu na jawo kaina abun faɗa. Idan da ba ta da abun faɗa a gidan yanzu za ta iya zuwa ta ce na ce zan dake ta. To na fasa ba dukan ki zan ba. Wani abu ne ya ja haka ba soyayyar da nake miki ne wallahi. Amma fa kai abin da ta yi min fa ko uwarki ce ta yi min billahi lazi sai na tattaka ta. Ballanta naki. Amma ana son ki.
To, Usman, ko da yaushe cikin damuwa. Kai da ya kamata a ce yanzu kana soyayya ya kasance a riƙa ganin ka cikin farin ciki da annashuwa. Amma
ta je ta gaya babarta. Tana gaya mahaifiyarta kaga sun samu abun faɗa.
Gaskiya ne.
To me yasa da ta fito baka tambaye ta ko wani abu ne yasa ranta ya ɓaci ba? Ko a gidan ko kuma a'a wani lokaci ne ka yi mata laifi ko a waya ko a wani abu.
Na ce ma minti 5 ne mata magana, babu tambayar da ban mata ba. Hasali ma fa da ta fito ko kallo na bata yi ba, ni na durƙusa na gaishe ta.
To, ni ai tunani na saboda gaskiya kana da rashin haƙuri. Ba ka da haƙuri ko kaɗan, ni na san ka.
To gaskiya dai yau na yi rashin haƙuri. Shi isa na ce bara ka gani in taso, da ban ganka anan ba wallahi wajen aikin ku zan shiga.
To.
Wala kaga dai ba zuwa nake ba, amma danna kai zan yi. Dan kai kaɗai ne. Kai kaɗai ne zaka iya warware min wannan matsala. Dan na san ka da zance inda ka san Kwankwaso.
Gaskiya ne.
Billahi lazi.
To ka sa abin da za a yi yanzu idan muka rabu da kai daga nan.
Eh.
Gidan nasu zan je. Zan je in sallama da ita. Ni na san ta yadda zan bullo mata.
Ta manyan malamai suka ce fakat ta ƙare.
Yawwa. Abin da za mu yi kenan.
Alhamdulillah.
Yanzu bari in je in tashi in je gidan nasu.
Dan Allah ka taimaka.
A ba matsala.
Ni ba babu inda zan je.
Daga nan na gaya ma.
Ina nan.
Kawai bari kawai in je.
Yawwa.
Shikenan, bari in je. Sai mun haɗu yawwa.
Ina jiran ka dan A'a, inda kare biyo ta nan.
Za mu yi waya.
Yawwa. Amma yarinyar nan ta ce min ta yi wannan kai ina aba.
A Nura.
A Sa'adatu, ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya gari, ya makaranta?
Alhamdulillah.
Gida lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
Kin gani da tsakar rana ko?
Ai wallahi.
Wallahi matsalar ku ce tsakaninku da Usman ita ce ta kawo ni. Shine yasa na zo na same ki.
Kaga Nura. Dan Allah dan Annabi babu ruwanka da shiga faɗan da ba naka ba. Ina ruwanka? Babu abin da ya dame ka. Wannan faɗan gwanda ma ka fita daga ciki, shi yafi maka arziki, yafi maka rufin asiri. Dan ko ka shiga ma kunya zaka zo ka ji. Babu ruwanka. So ne ba na yi. Ko za a min dole ne?
Duk abin da ya shafe ki ya shafi Usman ya shafe ni, dole ne ba zan iya zama ban zo na jiya abin yake ba. Ni dai abin da nake gani, tun da kin ga Usman yana son ki tsakani da Allah, bai kamata a ce kin masa haka ba. Kuma kin ga gidanku da gidansu an riga an yi magana akan maganan nan. To ai maganan manya ita ce magana. Saboda haka ni dai ina ganin idan wani abu ne ya miki, dan Allah ki haƙuri.
Haƙuri kaya ne. Ba zan yi shi ba kuma ban ga damar yin shi ba, kuma da zan yi da tuntuni na daɗe da yi. Aure ne ba zan ba, ba na son shi. Kuma ko da Allah ya kaddara ni matarsa ce, ya san da sanin, kuma kai ma ka sani, shi ma ya sani ba na son shi, ba na ƙaunarsa.
To ai abin da nake gani a nan, idan aka ce manya sun shiga magana, kin gane, duk abin da za su zaɓa miki abu ne mai alkhairi, kuma addu'a su ita ake so, kuma musamman ma akan aure. Ni dai ina ganin idan wani laifi ya miki ki yi haƙuri. Saboda kin ga yanzu idan kika rabu da Usman a haka, baki san halin da zai shiga ba.
So ne ba na yi, banda naci ma irin ta ɗan adam, an ce ba a so ba a so, sai ya yi haƙuri.
To ki sani cewa fa idan wani ne a zuciyarki kike son sa, to kamar yadda kike son wancan a cikin zuciyarki haka Usman yake son ki, kuma kin san zafin ciwon soho? Kin san yanda yake.
Gwauro! Bara uba ka shiga gida ka ban mu a can baka da komai. Kai ma dai gahi nan sun ban ma kango ne kawai. Kango gwauro! Ina kango.
A'a. Usman.
Ka bata a zaune a wuri.
Wallahi magana ta mace ta yi tsawo da Hajiya. Saboda na je ne sallama da yarinyar dai na riƙa yi mata nasiya, sai kuma abin namu ya kai ga gurin Hajiya din. Shine muka je muka zauna da Hajiya har muke wa yarinyar ma nasiya akan abin.
Kaji.
To ai ita Hajiya ba wani abu a gurinta. Ba komai wallahi, wannan abin da kuka yi babu ruwanta, ita bata ɗauke shi komai ba.
Dan Allah fa.
Wallahi Allah. Saboda da muka je ita Hajiyar nake ce mata kawai harka ce ta yarinta. An dan samu matsala ne. Ta ya fito tana kumbure kumbure, shi kuma yake tambayar ta me yake faruwa, laifi ya mata, ta yi shiru, shine ya koro ta. Da ya kora ta gida shine kawai ya zo ya same ni yake gaya min ga abin da ya faru, shine na zo na ya ba da haƙuri. Ta ce wallahi ba komai, kawai ita abin da take so a gare ka, ka yi haƙuri. Saboda yarinyar na yarinya ce, in ka yi haƙuri in Allah ya da hankali za ta fahimci abin da ake nufi, za ta fahimci gaskiya.
Ni fa da naga ka daɗe fa ko. Na ɗauka ma 'yan sanda suka turo su kame ka.
Ina haba, ai a mutunce Hajjiya ta karɓe ni wallahi. Muka je muka zauna muka yi magana da ita sosai, dan a gabanta ma da yarinyar da ita muka dinga wa yarinyar nasiha.
Alhamdulillah. Dan fa na shiga masallaci, na man cewa ne to tunda ka tafi, ni kuma bara in je in ga Allah. Ana yin azhar na fara zabga addu'a.
To kaga Allah ya karɓi addu'arka.
Dan Hajiya wuta ba ruwanta, ba wata matsala a rinta.
Babba, kana ganin zan iya koma yau da daddare?
Yau ka koma kawai. Wallahi ka koma.
Ba matsala.
Ba wani matsala.
Kai mutumin nan, kai mutumin nan. Kowa akwai irin baiwar da Allah yake bashi, kai kuma Allah ya baka baiwar iya zance. In dai zance ne.
Wallahi ba komai, Hajiya ta ce ba wani abu. Ka dai yi a hankali, yariyan Allah da za ta fahimci abin da ake nuna mata. Za ta gane gaskiya.
Ba za ka shiga gidan nan ba.
To ya kai?
Yanda kake gwauran nan baka da uwar komai. Kai ko budurwar ka ki kai. Zo mu je gida, abinci na yau wallahi zan baka.
Idan kai ka haye ni ma sai zo in yi. Godiya nake.
Dan Allah, dan Annabi ka taimaka mini. Zan iya tsugunna har ƙasa ma na baka.
Na me?
Dan Allah, dan Annabi ka taimaka min, ka rufa mu asiri.
A'a, kin ga tsaya, tsaya, tsaya.
Ka tsaya ka ji mana.
Tsaya.
Ka san dai ba na son ka. Dan Allah.
Yanzu kin fara sona ne?
So nake ka je ka samu, ba ka ganewa. So nake ka je ka samu Hajiya.
Eh.
Ka ce mata zancen auren nan kai ka daina so na, ka fasa.
Yanzu kina da wannan buƙatar kenan. Ke yake da wannan buƙatar. Ita kike so da in miki?
Eh, in ka min haka. Wallahi. Ni na maka alƙawarin salati 1000 kyauta.
Ni ma na shiga masallaci ina yi ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba.
Za ka iya me ba?
Ba zan iya zuwa an gaya mata ba.
Cewa baka so na? Sai me kake?
Aure.
Da ni?
Insha Allah.
Ka san Allah? Kaka ga wai ina baka haƙuri, ni da kaina zan iya cewa ba na son ka kuma a fasa auren, sai me?
To kuma sai me in kin ce ba kya so na? Ita Hajiya tana so na.
Saboda ita za ta je ta zauna a gidan auren ko?
Wai sani. Aikin kenan. Kaca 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 ki iya naki ki fice ki shiga. Allah zuba da ki duk abin da na miki a baya ya wuce. Ga ke yar uwata ce ta jini. Ba abin da nake so irin ai mana auren zumunci.
Ta ki ta yi haƙuri. Tsararre mara kunya. Kai yanzu idan ka kenan? Ka shigo mana gida ka ce wai za ka bata haƙuri? Bayan tozarta mu da kai da rashin mutuncin da kai mana? Ai din na san komai.
Dan Allah ki haƙuri. Ina neman afuwarki.
Zan yafe ma a matsayina na ƙanwar babanka, kuma a matsayina na zumunci. Amma ba wai na yafe ma a matsayin wan ƙyale kawai ka aure ta ba. Ka je can ka nemi wacce za ka nema. Ni ƴata na isa da ita. Ita mahaifiyar taka bata isa da kai ba kenan? Da ta hana ka aure tan bata isa da kai ba kenan, to ni ta isa na, ni ta isa da ni, na isa da ƴata. Tunda zan gaya mata ta ji, na kuma gaya mata ta fita harkar ka ta kuma. Ko har yanzu kina son shi? Kina son shi? To gashi nan sai ku je ku yi.
Na gode amma. Wata gaskiya dan kula da gaske kina so na. Amma dai kin yafe min abin da ya faru ko?
Kai ma ka san ba zan taɓa riƙe ka a zuciya ba.
Na ji daɗi. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Dan Allah in kin shiga ciki ki ba mu haƙuri kin ji.
Insha Allah zan gaya mata.
Kuma ita ma umman da gaske take ta haƙura?
Tana son abin da nake so.
Yau anya zan iya bacci kuwa? Alhamdulillah. Gaskiya umman ki fa tana da faɗa. Ko da yake na san ta tuntuni in ta yi faɗan kuma sai ki ga ta sako.
Wai ka bata mata rai a baya.
Kin ga da umman mu ce ba fa za ta sako ba.
Ko?
Ta. Ai wannan gobara ce. Bara in je ni sai na je na sarwa da abokanai na.
Mun je raka.
Ta.